Ke dai ki bari kawai. Insha Allahu an zo ƙarshen abun.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baƙuwa dama kika yi, ta ce tana son ta ganki.
Ga wajen zama nan.
To to to.
Da Mabaruka da ɗana da na haifa duk ɗaya ne a wajena.
Wato cin amana ta yi kenan?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yawwa Salma.
Na'am. Me ya kawo ki nan? Masifar da bala'in da kuka yi ne bai ishe ko shine kika zo ki wani yanzu da bai kika zo.
Hajiya Baraka, ki haƙuri ki zauna. Ni na buƙaci Hajiya Salma da Binta duk su zo nan wajen domin ina son ganin su. Zauna ki haƙuri. Salma, sani da zuwa.
Yawwa.
Ga waje nan, zauna.
Zo duba na kwana ɗaya kan rabo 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 ni kan rabo rabo kan rabo na fara kalaman so.
Dan Annabi, Hajiya Binta, ina so in sake miki wata tambaya.
To, Allah sa na sani.
Kin san zaki mutu ki tadda Allah, kuma kin san cewa hisabi gaskiya ne, kuma duk abin da ka shuka sai an maka tambaya a kansa ranar gobe kiyama.
Haƙƙa.
Menene abubuwan da kika je kika faɗa a gidan su Hajiya Salma, gidan su Mabaruka, kuma kika sake dawa gidan su Haidar kika gaya musu?
Zuciyata ce ta lallaɓa gunka, a ce ni na yi daidai da zaɓinka. Kar na kuskure da ɗai na mata muka, na bi doka.
Ni ce ummul aba'isin haɗa komai. Duk wata masifa da bala'i da shige da fice, duk ni na haɗa shi. Layan nan ma da aka ce an tsince ta, wallahi ni na saka ta.
Dan Allah dan Annabi, da ke da Hajiya Salma ku yafe wa juna daga yau a bar wannan maganar.
Hajiya Baraka, dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. Ni dai na yafe miki wallahi. Ni ma wallahi na yafe miki. Dan Allah ku yi min afuwa. Ai min ahuwa. Duk ban sani ba. Wa alaikum assalam. A'a, dawo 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 kai kuwa, dawo zauna. Zauna kai ma. Zauna ka ji da kunnenka.
Shikenan, na san abin da.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To.
To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.